Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas zargin da ake wa Maryam Yahaya ya gama tabbata a masana'antar ta Kannywood. Haƙiƙa abin da Hassan Makeup ya faɗa da farko ba a yarda da shi ba. Wannan bidiyon ya wanke Hassan Makeup. Wasu suna kallon Hassan Makeup kamar hassada yake wa Maryam Yahaya, wasu kuma suna ganin kamar shirin ɓata mata suna yake yi. Haƙiƙa Hadiza Gabon ta tabbatar da faruwar abin, ta ce tana da hujjoji har ƙwaya uku bayyanannu, kuma za mu samu hujjojin a cikin wannan bidiyo. To masu sauraron mu a tasha mai albarka, na san duk mutumin da ke sauraron tashar Arewa a Blog TV ya san tasha ce mai kawo gaskiya da gaskiya, in ji Bahaushe wai malam ya sai malam. Hakan ne suka manya-manyan jaruman masana'antar ta Kano suka jinjina mata kuma suke shelantawa a ci gaba da sauraron tashar Arewa Blog TV saboda tasha ce mai kawo gaskiyar abin da yake wakana da abin da yake faruwa. To masu saurare, kafin mu ja ku da ku ƙara gyara zaman ku tsaf ku ji abin da wannan bidiyo da labarin nan ya ƙunsa a yanzu haka. To masu sauraron mu, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Haƙiƙa Maryam Yahaya ita ma ta fito ta faɗi wasu hujjojin da ya sa ta ɗauki ciki. Abin da ya sa Maryam Yahaya ta ɗauki ciki, ga dalilin da ya sa ta Maryam Yahaya ta ɗauki ciki, ita ma mun samu mun ji daga bakin nata. Ta ce wata ta ce wata ƴar uwarta ce ko kuma a ce ƙawarta ta yi mata gorin mahaifa, wai ita daga gani wai ta san ai ba ta haihuwa, mahaifarta a ruɓe take. Wannan abun ne ya ƙona mata rai kuma shi ya hassala mata rai a cikin zuciyarta. Ta ce ya zama dole ta yi gwajin mahaifa. Dalilin da ya sa ta ɗauki ciki kenan, ta nuna wa duniya ita fa mahaifarta ƙalau take, kawai ba auren ne a gabanta ba. Saboda wasu suna cewa saboda ba ta haihuwa shi yasa an ce ana son ta za a aure ta, sai ta ce ita bata shirya ba, akwai abin da take shiri bata ƙarasa shirin nata ba. Dalilin da isa kenan take so ta nuna wa duniya ita fa ƙalau take kuma lafiyar ta ƙalau kuma mahaifar ta ƙalau take, kawai ba auren ne a gabanta ba. Shi yasa ta nuna wa duniya ita fa da aurenta, kuma ita kuma da aurenta, ita kuma ta nuna wa duniya ita fa da lafiyar ta kai sori ba da aurenta ba. Saboda kaga hakan zai tabbatar wa da duniya tana da lafiya da ake cewa ba ta da lafiya. Har wasu suna cewa ba ta sha'awar ɗa namiji sakamakon ba ta da lafiya. Hadiza Gabon na farko ta faɗi wasu abubuwa, ta ce abin da ya tabbatar da Maryam ya ba ta ji, ta fara rashin ji tun a kwanakin da tabbatar da Maryam ya ba ji take ba, ta nuna mata ta aure tun a kwanakin da suka shuɗe. Ta ce ita ai ba har take cewa Hadiza Gabon, ni fa ba aure ne a gabana ba, kuma ba aure ne nan a tattare da ni ba, in aure zan yi da tuntuni ma na yi. Hakan ne suka Hassan Makeup ya samu takardar wanke kansa a kotu da ake cewa za a maka Hassan Makeup a kotu. Wannan bidiyon shi wanke Hassan Makeup a duniya, kuma aka tabbatar wa da duniya tabbas Maryam ta haifi ɗan da ba na hanyar halak ba, ma'ana ta yi gwajin mahaifa ne wata nuna wa duniya ita tana da lafiya. Hadiza Gabon ta yi Allah wadai da abin da Maryam ya ta yi a matsayinta na ƙanwa a gurinta, kuma ta yi tir da wannan ɗabi'ar da ta aikata.